Batu na biyu shine warware mas'ala wacce 'yan bid'a suke ta yawo da ita kan maganan, suna cewa wai suna ta yawo da farfaganda akan cewa wai na janye maganan da na faɗa. To wannan ƙarya ne, kasbun ne waftira'un, ƙarya ne, ƙarya ne. Wai me janyewa? Bari in baku misali akan waɗanda suka janye maganganunsu. Waɗanda suka janye maganganunsu ai sanannu ne. Mu fara da 'yan bid'a. Lokacin da ɓeran faira ya ci mutuncin Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, ya ci mutuncin Albani, da aka kira shi aka zo aka tsayar da shi, ai hukuma ce take sa in ce a janye din. Da aka kira shi aka tsayar da shi ya janye, me ya ce? Maganganun da ya akan iyalan gidan Albani yana ba su haƙuri bisa abin da ya yi, ya janye abin da ya faɗa. Wannan shi da iyalan Sheikh Jafar ko? Wannan shi ake kira da suna mene? Janyewa. Da bakin sai ce ya janye. Duniya ta mene? Ta ji. Kaji ɗaya? Daga cikin matasan malamai waɗanda suka gabata a lokacin kadiyar iyaka na budu iyaka na sayin, akwai Sheikh Baffa Hotoro, wanda aka abin nan ɗinsa, hukuma suka kira shi, suka inviting ɗinsa, suka tsayar da shi akan ya janye maganan da ya yi akan shehi daga cikin shehunai na ƙasan nan. Kuma yi bayani akan cewa ya ce ya janye maganan da ya faɗa akan gundarinsa da iyalansa, amma akan aƙidarsa bai janye ba. Wannan shi ake kira da suna janyewa. Ina fatan ka fahimta. Yawa. Bari in koma maka da baya kaɗan. Daga cikin manya-manyan malaman ƙasan nan waɗanda suka gabata, akwai Sheikh Sunusi Khalil. A shekarun baya ya taɓa yin wani magana akan ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan siyasan ƙasan nan, wanda aka zo aka kama shi daga baya, aka sa shi kuma ya fito gidan rediyo BBC ya janye, duniya ta ji, ya ce na janye abin da na faɗa akan kaza. Haka ne? Wannan shi ake kira da suna janyewa, in baka gane baka ci. A garin nan akwai wanda ya bayyana, wannan yaron da ya bayyana ya kira sunan manzon Allah da suna ɗan ƙanƙani, subhanallah. Da aka zo aka masa titsiye, ya fito ya zo ya zauna, ya ce ya janye maganan da ya faɗa a kan manzon Allah, ɓatancin da yi ya janye. Wannan shi ake kira da suna janyewa. Ka fahimta menene janyewa, menene bayani, domin jahilan da ake haɗa ka faɗa da su su fahimta. Yawa, wallahi summa tallahi summa billahi, ban janye abin da nake kai ba, kuma ban ji dan janyewa, kuma ba zan janye ba. Ina nan akan bakata, takalmin manzon Allah bai fi kowa ba. Yawa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ban yadda ba? A'a, ba na ki yadda ba ne dan darajar takalmin manzon Allah bai kai ba. A'a, na ki yadda ne saboda ba aya ba hadisi. A yau idan ka kawo aya da hadisin ko ka kawo littafin, shikenan sai mu zo mu haɗu a tsakiya. Amma duk duniya ba wanda ya isa sanin janye wannan magana. Wannan shine, ka daina wahalar da kanka. Yawa, maganar kenan, ina nan akan bakata. Maganar da na zo nake yi a nan lokacin da nake magana akan darajar takalmi, nace ana neman a haɗa mu faɗa da jahilai. Nace inda zaka tambaye ni a matsayina sai in maka bayani, bayani daban, hukunci daban. Nace da zaka ɗauko kuɗi masu ɗumbin yawa ka bani ka ce ga takalmin, sai in ɗauke ta. Da ka tambaye ni sai in ce maka eh, ni takalmin tafi ni ta fuskata, inda zaka bani zaɓi. Wannan bayani nake yi, amma matsayata tana nan hajjibi, ina nan akan bakana, kuma ba sauyi. Ban sauya magana na ba, ban janye ba, kuma ban ji zan janye ba, kuma baka da zaran da zaka sani janye. Yawa, saboda haka ina nan tama, ba aya ba hadisi, shi yasa har abada baka da abin da zaka sani janye akai. Yan bid'a dillalan sharri, jakadun kazafi, Allah ya shirye ku. Yawa, wannan shine saƙon. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam, mu je karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا.
Na'am.
للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Na'am.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Na'am.
ومن دخله كان آمنا.
Na'am.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Na'am.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa inna awwala baiti wudi'a linnas. Allah ya ce farkon gida ko farkon ɗaki wudi'a linnas wanda Allah madaukakin sarki ya ajiye shi ko ya sanya shi wa mutane. Bi Bakkata lalladhi bi Bakkata, ita ce wato ainihin ɗakin Ka'aba, Bakka kenan. Mubarakan, wacce take mai albarka, wa hudan, da kuma shiriya, lil alamin, ga mutane. Wannan aya Mujahid bin Jabarin yake cewa tafakhara al muslimuna wal yahud, ya ce Yahudawa sun yi alfahari da musulmai. Faqalat al yahud, yahudu suka ce Baitul Maqdis afdal wa a'zam min al Ka'aba, suka ce wato ainihin shi Baitul Maqdis shi yafi falala, yafi girma akan Ka'aba, li'annahu muhajarul anbiya, suka ce saboda dukkanin annabawa can suke tafiya. Wa fil ardil muqaddasa, kuma yana cikin ƙasa mai tsarki. Wa qala al muslimuna, musulmai suka ce balil Ka'aba afdal, suka ce Ka'aba ta fi falala. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce wato ainihin anna awwala baitin wudi'a lin nas, lallai wato ainihin farkon gida, farkon ɗaki da Allah ya sanya wa mutane, ai li umumin nas, ga dukkanin mutane, li ibadatihim, wajen yin ibadan su, wa nuskihim, da kuma zaman su, wato ainihin ya tufuna bihi, wanda suke kewaya shi, wa yusalluna ilaihi, kuma suke sallah suke kallonsa, wa ya'takifuna indahu, kuma sukan je su yi itikafi ko kuma su wato ainihin sun kuya domin yin sujjada, lallazi bi Bakkata. Allah madaukakin sarki ya ce wato ita ce Ka'aba. Al-Ka'aba allati banaha Ibrahim al-Khalil alaihi salam, wanda Ibrahim al-Khalil ya gina ta, wato ainihin an kira ta da suna Bakkata min asma'i Makka. Bakkan nan tana cikin asma'u Makka, tana cikin sunaye da ake kiranta da suna wato ainihin Bakka, ko a ce Makka, ko a ce Baitul Atiq, ko a ce Baitul Haram, ko a ce Baladul Amin, ko a ce Ummul Qura, dukkanin sunanta ne. To wannan ya saka kaga kenan Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa da ya tashi yin bayani sai kawo dalilan da suke gwada sunayen da kuma yadda mutane suka yi da yadda wato ainihin magabata na ƙwarai suka yi ishara akan suna din. Ya kawo bayani yake cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta da suna Bakka, ya ce tana da sunaye da yawa. Yace akan kira ta da suna Bakka kamar yadda Anas bin Malik ya yi ishara daga Ibn Shihab, ya ce Bakka ai ana nufin al-masjid, ko a ce al-Makkatul Muharram kulla. Sai ya ce wa tadkhulu fihi al-buyut, ya ce dukkanin wani wato ainihin an ce Bakka shine dukkanin wani gida wanda wato ainihin ake shigansa domin yin bautan Allah madaukakin sarki ko ake kallonsa. Yace to Bakka ɗin nan da Makka, ya ce an yi ibdalinta, ya halatta a ce Bakkata, ya halatta a ce mene Makkata. Yace domin kuwa faɗin wato ainihin ma'ana ta albakka ana nufin al-izdiham. Yace abin da ake nufi da suna albakkata shine al-izdiham, shine cunkoso. An kira ta da suna Bakka saboda mutane suna cika a wajen domin gabatar da ibada. To kaga kenan wannan yana iya ɗaukan ɗaya daga cikin ma'anoni na mene na sunayenta. Yace ana kiranta da suna wato ainihin Baitul Atiq, yancacciyan gida, ana kiranta da suna Makkata, ana kiranta da suna wato ainihin Bakkata. Yace sannan kuma bayan haka ana kiranta da suna Baitullahil Haram, ana kiranta da ɗakin Allah mai alfarma. To kaga dukkanin waɗannan sunaye sunaye ne waɗanda ake faɗawa wato ainihin Makka. To sai mu zo bayani akan marahil da aka bi wajen gina ina, wajen gina Ka'aba. Ka'aba Allah madaukakin sarki tana ɗaya daga cikin wato ainihin gidaje wanda Allah wani ɗakin da Allah madaukakin sarki ya umarni aka fara ginawa. Idan ka duba Siratu Ibn Hisham yayi ishara akan cewa marahil da Ka'aba ta biyo wajen ginawa, waɗanda suka fara ginin Ka'aba mala'iku ne. Da an gina ta, bayan an gina ta sai ce sai ruwan tufana aka zo, ruwan tufana sai mene, sai wato ainihin zo ya rusa ta. To bayan ruwan tufana ya rusa ta, shine sai Allah madaukakin sarki daga baya umarni wa Annabi Ibrahim akan cewa ya je mene, ya je gina ta. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo ya jaddada ginin Ka'aba, wanda bayan ya jaddada ginin ta ya wato ainihin roki Allah madaukakin sarki a ƙarshe da Allah madaukakin sarki yake fada wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To shine kaga Imamul Jazairi yayi ishara akan wannan, Da yake cewa wato ainihin Allah madaukakin sarki ya yi umarni wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da ya je ya jaddada ginin Ka'aba, saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa ja'alallahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Allah madaukakin sarki ya sanya wato ainihin ita Ka'aba wajen tsayuwa ce da ibada na mutane. Wa hiya awwalu baitin wudi'a lin-nas, ita ce farkon ɗaki da Allah madaukakin sarki ya fara ajewa mutane. Ta biyo marahil da yawa wajen gini, wanda shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya jaddada ta ne da ɗansa Ismail, wanda ya kasance ɗansa shi yake zuwa masa da tubali wanda wato ainihin yake gina ta, hatta asbaha aliyan, hatta wayi gari ta ɗaukaka, la tasilu ilaihi al-ayadi, ta hanyar da hannunsa ba zai iya kaiwa har ya gina ta ba. To a wannan lokacin sai Annabi Ismail ya zo masa da dutse bi hajarin liyas'ada alaihi abawahu ko abuhu, sai ya kasance wato ainihin ya zo masa da dutse ya saka domin babansa ya taka, wa yakmila amalahu, ya cika aikinta. To shine sai suke cewa rabbana taqabbal minna, bayan sun gama, hatta tammal bina, har ginin ta ya cika.